Shi watan azumi wata ne mai alfarma, wata ne mai daraja, kuma wata ne wanda yake shi azumi ɗaya ne daga cikin rukunan musulunci guda biyar, wanda muhimmin abin da azumi ke koyawa al'ummar musulmi shine tsoron Allah da kuma ga Allah. Domin ayar da Alƙur'ani da ta ce: "Ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Ya ku waɗanda suka yi imani, an wajabta muku yin azumi kuma yadda aka wajabta shi ga waɗanda suke kafin ku, ku za ku samu tsoron Allah. Saboda haka akwai imani, akwai azumi, akwai tsoron Allah. Dukkanin waɗannan rukunai ne da a zuciya ake yin su. Imani mahalluhu alqalb, domin imani a zuciya yake. Sannan shi ma tsoron Allah, attaqwa hahuna, ita ma a zuciya take. Sannan shi kansa azumi, Allah ne kaɗan ya san wanda ya yi azumi, domin shi babu wata alama ta zahiri wacce take nuna mutum azumi yake yi. Shi yasa a hadisi Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa: "As-sawmu li wa ana ajzi bihi." Azumi na ne, zan ba da sakamako, domin Allah shi kaɗai ya san waye azumi. Shi yasa shi ke nuna takawa, domin mutum zai iya shiga ɗaki ya ci abinci, ya share bakinsa, ya fito ya ce yana azumi, ko ya nuna alamun yunwa, zai iya kaza, duk abin da yake, ko ma ya tashi ma ya ƙi cin abinci kuma ya ƙi yin niyya, bai yi azumi ba. Saboda haka azumi Allah kaɗai shi ya san waye azumi. Dukkanin rukunan musulunci suna da alamun da ake gane mutum ya yi. Shiga musulunci sai an ji mutum ya yi kalmar shahada. Sallah sai an ga mutum ya je masallaci. Haka hajji sai an ga mutum ya tafi ya je ya yi. Zakka sai an ga ya bayar. Amma azumi Allah kaɗai shi ya san waye azumi. Saboda haka yana koya mutane tsoron Allah ne. Sa'annan kuma shi mai azumi ana so ya kame, kamar da ya kame bakinsa da cikin gabarin cin abinci da abin sha da biyan buƙatar sha'awa, to haka ake buƙatar kuma ya kame ɗabi'unsa, kada ya shiga cikin haƙƙin mutane. Domin idan mutum yana azumi kuma ya zama yana shaidar zur, to shikenan ba azumi yake ba. Domin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Man lam yada qawla zur wal amal bihi", wanda bai, wato man lam yada qawla zuri wal amal bihi, wanda bai daina magana ta zur ba, ta ƙarya, bai aiki da ita, to Allah baya buƙatar azumin sa, wato baya buƙatar abincin sa, abin shan sa, wato ma ko ya ci ko ya sha duka ɗaya ne. Saboda haka da yawan ƙarya da shaidar duk ba a buƙatar mai azumi yayi. Sa'annan kuma mai azumi ana buƙatar da haƙuri, ba a buƙatar riƙa faɗa. Shi yasa a hadisi Annabi sallallahu alaihi ke cewa, wato idan ma mutum ya zo tsokane ka, idan mutum ya zage ka, kuma sai ka ce: "Inni sa'im, ni azumi nake." Saboda haka ba a buƙatar mutum mai azumi ya riƙa wato faɗa da mutane. Ana buƙatar ya zama mai kamewa, ya zama cewar mai haƙuri, ya zama mai juriya, ya zama mai taƙawa, mai koma ga Allah. Sannan shi mai azumi ana buƙatar siffarsa, wato da ake buƙata, ayyukan da ake buƙata ya kiyaye wannan azumin Ramadana. Akwai muhimman ayyuka da yawa, amma manya-manya daga ciki shine cewar kula da karatun Alƙur'ani. Domin shi azumi ana yin sa ne a watan Ramadana, watan Ramadana kuma ana aka saukar da Alƙur'ani. To daga cikin muhimman ayyuka da ake buƙata na farilla, wato banda na farilla, na wajibi, na sunna, to ana buƙatar mutum ya yawaita karatun Alƙur'ani. Shi yasa ake cewa shi watan Ramadana watan Alƙur'ani, ana buƙatar mutum ya yawaita karatun Alƙur'ani. Banda wannan ana buƙatar mutum ya yawaita sallah. Shi yasa ake tarawih da tahajjudi a cikin sa a azumi. Akwai tarawih, akwai ta shi abin da muke cewa asham. To wannan ma ana buƙatar mutum ya yawaita sa a cikin Ramadana. Banda wannan ana buƙatar mutum ya yawaita ciyarwa. Domin daga cikin abin da azumi ke koya wa mutane shine cewa mawadata a koyaushe suna cin ƙoshi, ba sa, wato ba san me yunwa ba. Amma idan azumi ya zo mutum ya ƙi cin abinci daga wayewar gari, wato fuda alfijir zuwa faɗuwar rana, to zai ah, to ashe haka talaka suke jin. Wannan zai sa ya taimaka wato masu rauni. Da haka ana buƙatar ciyarwa. Shi yasa ya zo a ladan wanda ya ciyar da mai azumi mutum ɗaya, to ya zama wato kamar shi ma wato za a bashi ladansa ba tare da rage masa komai ba. To daga gwargwadon adadin mutanen da ka ciyar, gwargwadon azumin, wato azumin mutanen da za ka samu. Ana buƙatar ciyarwa ƙwarai da gaske a lokacin azumi. Lokacin addu'a ne, shi yasa ayar addu'a ta zo a lokacin magana azumi: "Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i idza da'an." Saboda haka ana buƙatar mutum ya yawaita addu'a lokacin azumi. Domin addu'a a lokacin azumi tana da salo guda uku, wanda kowace karɓaɓɓiya ce. Addu'ar mai azumi, asali mutumin da yake azumi addu'arsa ana karɓa, musamman kafin ya buɗe, daga fudowa alfijir zuwa faɗuwar rana, duk ne addu'a lokacin mustajaba ne. Sannan akwai lokacin da wato zai buɗe baki, wato shi ma lokacin karɓar addu'a ne. Sannan shi kansa watan gaba ɗaya shi ma lokacin karɓar addu'a ne. Saboda haka mai lokacin azumi wata ne na addu'a, Ramadanan gaba ɗaya lokacin addu'a ne, sannan da rana lokacin addu'a ne, sannan lokacin buɗe baki lokacin addu'a ne. Saboda yawaita addu'a, neman alkhairi da kuma neman kariya daga sharri. Sannan ana buƙatar Wato mutum ya ƙaurace wa saɓo kowane iri ne, da zahiri da na baɗini, domin ana buƙatar kowa ya koma ga Allah, ƙaurace wa saɓo. Sannan kuma mutane su kiyaye, musamman a wannan zaman za ga mutane suna ƙyamar yin azumi, wasu ma suna barin garuruwansu, musamman matasa, garuruwan da ke ba wato ba na musulmi ba, kamar yadda muke samun labari. To duka wannan ba daidai ba ne. Saboda haka shi azumin nan ibada ce, yana ƙara wa mutum lafiya. Saboda haka ana buƙatar yin azumin nan maza da mata, dukkanin wanda ke da iko, wanda ke baligi, shari'a ta hau kansa, to lallai azumin nan ya yi shi, wajibi ne a kansa. Kuma ƙin yin sa da gangan ko dan ƙyama ko dan wato cewar ba a yarda da shi ba, to wannan yana iya fitar da mutum daga musulunci. Sai fa idan kuskure ko wani makamancin wannan, amma da mutum ya bijire azumi da gangan, to kaman musun wato rukuni daga cikin rukunan musulunci ne. Ina jan hankalin matasa musamman a wannan zamani, ba ma matasa kawai ba, akwai manyan mutane wanda yake muna labarin su ma da azumi ba sa yin azumi. Wasu na zuwa gidajen gonarsu, wato gidajen hutawarsu, a yi musu abinci su ci su sha. Sannan kuma idan lokacin buɗe baki su ko kayan buɗe baki, a taho gida, a taho iyali, a ce ana azumi. Wannan ko ba dai yaudara ce. Shi yasa idan mutum ya yaudari mutane, ba zai yaudari Allah ba. Shi yasa Allah ya ce shi zai ba da ladan azumin. Kuma waɗannan da suke wato suke zuwa wasu garuruwa da ba azumi su fake da wannan, ko mutane suke fakewa da su manyan mutane suna zuwa suna cin abinci a ɓoye, ko duk waɗannan Allah ya san da su. Saboda haka shi yasa azumi yake da tsantsan tsoron Allah. Saboda haka mutane su kiyaye wannan, musamman harkoki na bariki. Za ga cewa idan bincike ya nuna cewa da yawa mutane suna wato sun fi sakewa ma a guraren su a bariki lokacin azumi, saboda suna ganin kamar ido baya kai. To duka wannan ba daidai ba ne. Mutane su koma ga Allah, a ji tsoron Allah, sannan wato a kiyaye wannan ibada ta azumi. Sannan addu'o'i da za mu yi, duba addu'o'i na alkhairi ba na sharri ba, duba addu'o'i wanda za mu yi wa ƙasarmu, musamman Nijeriya. Muna buƙatar addu'a ƙwarai da gaske, halin da ake ciki na rashin tsaro da abubuwa na wahala da ake ciki, duka wannan ana buƙata. Sannan jihohinmu baki ɗaya duka ana buƙatar a yi addu'a. Shugabanninmu a dukkanin matakai, shugabanninmu na addini ne, a na sarautar gargajiya ne, a shugabanninmu ne na siyasa, a manyan 'yan boko ne, manyan 'yan kasuwa. Wannan ina ganin wato idan mun kiyaye wannan, babu shakka wato za mu samu zaman lafiya, kuma alkhairi zai bayyana a cikin al'ummarmu, kuma mu kanmu za mu ji a jikinmu sai mun ji canji, ba ma abu a jikinmu sai mun ga canji. Domin tunda an ce wata ne wanda yake nan sallama yake mutane albishir da shi, da zarar ya ce to muna muku albishir, watan Ramadana ya zo, wata ne mai alkhairi, Allah ya farlanta muku azumin sa, sannan kuma a cikinsa ana ɗaɗɗaure shaidanu, ana buɗe ƙofin aljanna, ana kulle ƙofin wuta, wanda Allah a cikinsa akwai dare guda ɗaya tak wanda ya fi wata 1000 albarka, shi daren qadari. Wannan Allah ya haramta wa samun alkhairi a watan Ramadana baki ɗayansa ko a daren qadari, wannan ya hasara ba ƙarama ba. Barka muna fata Allah mana jagora, Allah ya ba mu albarkacin wato wannan wata, Allah ya ba mu ikon bauta masa a ciki, kuma idan mun yi bauta din Allah subhanahu wataala ya karɓa mana, ya biya mana bukatu baki ɗaya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.